Kishiya, kalmar da wasu matan ba sa son jinta, balle uwa uba a bakin mijinsu. Ko da yake kishiya abokiyar zama ce da maza ke ƙara aure fiye da mace ɗaya. Sai dai wasu matan ba sa ƙaunar mazansu da jin wannan kalmar ko ma yunƙurin aiwatarwa. Suna yin duk mai yiwuwa wajen ganin sun hana mazajensu ƙarin aure yayin da suka nufi yin hakan. To amma wasu mazan fa na ƙara aure ne saboda rashin samun dukkan abin da suke so daga macen da suke tare da ita. Lallai wasu matan na yin sakaci wajen riƙe miji ko kula da shi. Da zarar an auro wadda za ta kula da shi, sai ya fi karkata a kanta. To daga nan sai ka ji ta fara batun ta shanye shi, ta raba ni da miji, ƙoƙari ma take ta kore ni daga gidan. A gefe guda kuwa, wasu mazan na yin ƙarin aure ne saboda wadata da ta same su, yayin da wasu mazan ke ta ƙarƙarewa su ƙara aure da ƙyar, kowacce a gidan haya kuma ita ke kula da kanta da 'ya'yanta. Wannan kan ba za ta so haka ba, domin miji bai iya ɗaukar nauyi da ɗawainiyar ka ba ya je ya ƙaro aure. A nan malamai suna da abin faɗa. Idan muka waiwaya baya za mu ga cewa iyaye da kakanni ba ma gane cewa zaman kishi ake yi saboda amana da yadda, biyayya da kuma haƙuri. To amma me yasa a yanzu ba a samun hakan? Da yawan mata wasu zuciyarsu ce a gurɓace. Idan mace za ta auri mai mata, wata ba ta da buri da ya wuce ta dinga juya shi ita kaɗai, ta raba shi da ta cikin gida da 'ya'yansa ta hanyar kissa da ma kauce hanya a wasu lokutan. Wata kuma ta gidan ce ke ƙoƙarin yin hakan saboda tsabar kishi, sai ta kar mijin ko amaryar da ya auro, ko ta nakasa su dukkansu. Biyu babu kenan. Wata za ta iya nakasa shi ma tun kafin auren. Dalilin da ya sa wasu ke ɓoye matansu yunƙurin ƙarin aure. A ganin ku, ta wacce hanya kuke gani za a bi a gyara?